Kamar yadda kuke gani, nan ƙauye ne muke tafiya a cikin shi. Muna kan hanyar nemo 'yar uwarmu Jidda. Wato dama ta kun riga kun san labarin ta tun kwanaki na ta ɓata, to shine muka tafi muke nemo ta. Kamar yadda dai kuke gani, gashi nan daji ne, ba gida gaba ba gida baya, muka tafi muke nemo ta. Haka har wani tsautsayi ya sa muka faɗa cikin wani ƙauye wanda yanzu haka an sace musu shanunsu guda 250, wanda kuma sai muka yi daidai da wannan lokaci suka ce to ai ku tabbas sai sun yi bincike akan mu sannan za mu wuce. To yanzu a haka halin da muke ciki kenan. Amma insha Allah ku ɗan ba mu lokaci, in Allah ya da za mu ci gaba da tafiya wajen nemo muku ita. Kuna dai gani ai ko gashi nan an haska muku ko ina da ko ina. Gashi kai kuna dai gani. Kuna gani ko? To, masu kallo da sauraro, zan ɗan dakata da baku wannan labari. In ya so an jima zan dawo sai in ci gaba da baku ainihin labarin. Wato, ‘yan mata, ‘yan mata.
A'a, kai ya na ganka a nan ba a tare da 'yan uwanka ba?
Dama kin sani ne?
Na san ka mana, ba kai ne aka kawo mai gari kuɗa zuba?
To yanzu ke da ke mun tambayoyin, wace ce ke a nan?
So kake ka san wace ce ni? To ke Sadiya, gaya mai.
Yanzu ke a gidan mai gari ce?
Kana nufin ban yi kama da 'yar mai gari ba ne?
A kawai dai tambaya ne ba.
To amma menene wannan a hannunka?
Wannan? Waya ce.
Waya?
Eh.
Magani? Kun ga wani hoto a ciki? Da Allah. To amma kai ya sunanka?
Ni sunana Mashkur. Amma gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Murmushinki ya burge ni. A to 'yan mata kuma ba sai a ɗauke gimbiya kuma ba sai a ce yanzu in yi rakiya ba sai a wuce. Ikon Allah, ka san abubuwan masu sarauta su ba ma a magana kenan.
Ka san me?
A'a, sai kin faɗa.
Ni a rayuwa ba abin da nake so kamar na ga na je birni.
Kawai so kike ki ganki a birni?
Eh.
To me hakan yake nufi?
Wai dan Allah, abin da ake faɗa akan 'yan birni da gaske ne?
Kamar me kenan?
Mutane suna cewa wai birni, mutanen birni aljannar duniya.
A to ni gaskiya ba na iya ce miki aljannar duniya ba, tunda ban san me kuke nufi da kalmar taku ta aljannar duniya ba.
Wai ana nufi da idan aka je birni duk abin da mutum yake so sai ya samu.
A to gaskiya ni dai to kusan haka ne, duk abin da kake so a birni din zaka samu, amma ba zan iya ce miki komai da kake buƙata din da ake faɗa din ba, amma dai birni akwai daɗi sosai ma. Wallahi akwai mutane 'yan mata ga sunan, kai ba a cewa komai, amma dai samun kamar ki dai a cikin irinsu a cikin garin gaskiya kai.
Haka ne?
Haka ne sir. Dan na je ƙasashen duniya kusan 111, kuma na yi yawo a garuruwa daban-daban wanda ban ma san adadinsu ba.
Great. Ka taɓa zuwa Panama?
Na je Panama, na yi yawo sosai ma kuwa, domin kuwa gari ne mai daɗin zama sosai.
That's interesting. Ah. Casablanca da ƙasar Australia fa?
Dukansu na je. A Casablanca yana ganin na kai wajen wata 3 ma, a lokacin mun je batar da waɗansu kuɗaɗe ne.
Very good. So mu zauna. Na ji daɗi da ka ce ka san waɗannan guraren kuma ka je su gaba ɗaya. Saboda aikin da nake so in baka ya jibanci waɗannan guraren. Saboda haka abin zai zo da sauƙi. Na farko, ina so ka je Panama ka ɗebo min ruwan Pacific Ocean kimanin kofi ɗaya. Sannan ka je Casablanca ka ɗebo min ruwan Atlantic Ocean shi ma kofi ɗaya. Sannan kuma ka je Australia ka ɗebo min na Indian Ocean.
Wannan duk abu ne mai sauƙi, tunda ka ce ruwan nan kofi ɗaya ɗaya ne, kuma a yanzu dai ba wani abu bane ba, safarar ruwa daga wata ƙasa ba laifi bane ba. Ina ganin komai zai samu da sauƙi yadda muke son sa.
Sai dai ina so ka je one at a time. Idan ka gama da wannan, sai ka je wannan.
To amma a shawarce sir, tunda dai kofi ɗaya ɗaya ake buƙata, me zai hana in na je nan na ɗebi nan, na wuce nan na ɗiba, na wuce nan na ɗiba, na zo ma da su gaba ɗaya kawai zai fi.
No, one at a time.
Soke ba wani abu.
Yanzu sai mai magana akan payment. Nawa za a biya ka kai wannan aikin gaba ɗaya? Na san cewa duk wani expenses za su zo na accommodation, traveling expenses da sauransu, duk suna kaina. Kai kuɗin aikin ka nawa ne?
To sir, ina ganin 15 million zai yi. Muka duba tunda a ƙasashe uku ne, ko ina ana buƙatar kofi ɗaya na wannan ruwan, ya zama 5 5 million kenan kowace ƙasa.
Beautiful. If you give me your words, I assure you that it's a done deal.
You have my word, sir.
Zo in nuna ma plan ɗin. Now have a look at this. Ka gani? Daga nan za a fara, sai a taho zuwa nan. Okay. Yawwa, kaga shi ne abu.
Hey. What is happening? Oh! What's going on?
D, D.
Ina ne na? Suwaye? Suwaye ku?
Kama shi!
Suwaye ku? Ku sake ni! Ku sake ni! Suwaye ku?
Na pyar ke soyayya. Kai, me haka?
Nutsu, tun ɗazu ake neman ka, ina ka tafi?
Ya ina cikin shauƙin soyayya ta zaka zo ka kama kamare ni. Amma Allah ya taimake ka. Kawai saboda ina cikin shauƙin ƙauna sa ba zan kula ka ba.
Ka ga mini sauƙin soyayya kake yi?
Wai ni kake wa haka yau?
Ba za a maka ba? Waye kai da ba za a ma ba?
Baka gane ba.
Sana daɗa ma mama kai.
Kai?
Baka da kunya kai.
Kai, ina kake tafiya ne? Baka san mamanku amanar ku ta bani ba, amma ina neman ka ina rasa. Wallahi ka sake na ƙara neman ka ban ganka ba, sai na kokkwada mamari.
Budurwa na a cikin ƙauyen nan, shi sa nake zuwa gunta. Yanzu ma dan kar na ga kamar kuna nema na nema, shi sa ma na dawo.
Tun baka tafasa ba za ka ƙone.
Ayi, to ya za a yi? Ni in kun dame ni ma sai in koma gunta ma yanzu. To me zan yi muku a nan? Eh, ta kila ma ni bari ma za ku bani a cikin ƙauyen nan.
Loma, ba mu da time.
Na shirya ai.
To.
Kai kuma kar ka ƙara. Na kai a nan.
Da Allah ku zo, na da bayani. A wannan igiya da kuke gani, na gama tsubbace-tsubbace na, kuma na gama dukkan wani abu da zan yi na kalasamai a kanta. Aljanu sun yarje, amma da sharaɗi. Idan muka tafi kowa zai kama ya riƙe. Yawwa, kai Yahaya, kai ne kana sahun baya. Da ita kuma kuna biye da shi, ke kuma kina biye da ni, ni kuma ina gaba. Ba magana, ba magana, ba ganin wani abu a hanya a taɓa. Duk wanda ya ga wani abu ya taɓa, karfa a ce aikin Loma bai ba, an karya min laƙani.
Ka ji dai ko?
Wai
Kamar wannan bindigar taka ce a zare harshashi, to haka kuka yi min, ko an harba za ta yiwu? Eh, Haya?
A'a.
Yawwa, dan Allah ba magana. Kar a ga wani abu a taɓa. Duk inda na yi kuran nan za ku. Duk abin da ka gani ko na ban tsoro ne, kar kai magana. Kai shiru da bakinka. Kuma zan ringa tafiya, in na ga wani abin mamaki, in ne muku haka ku yi. In ina da buƙata a canja hanya, zan muku alama a canja. Domin za mu iya buga wani abin ya ji motsi na jikin mutum amma bai gan mu ba. Kun ga nan ma asirinmu zai iya tonuwa. Amma in dai kun bi wannan tsarin, ko za mu fita da garin nan lafiya. Yawwa. To jama'a.
Ni ina da magana fa.
To.
Ni ban fahimci me ake nufi da wannan igiya ba. Me za a yi da ita?
Kaga Mashkur, ka bi kawai abin da
Yawon masifarka, inda kana nan ba komai za ka je ba.
Baya ba. Wallahi ba kai saka da mu.
Kai ne a karan bana kuma wallahi.
An yi karatu.
Kawai ka bi umarni, ka bi umarni kai shiru.
Yanzu dai ni zan ɗauka ba.
Kawai a riƙe.
Yahaya, kamo nan.
To.
Kai ne a baya.
To.
Eh, yawwa. Zan yi kwana da ku yanzu.
Dawo nan.
Yawwa.
To wai ni na jakata ne.
Ga ta can, ka je ka ɗauko mana.
Ka je, waye zai ɗauko maka?
Ɗauko, kan wani ya manta, na gaya muku. In ina da buƙatar ku yi motsi ko ku ƙetare hanya ko ku tsaya wani abun ya wuce, banda taɓa taɓa hanya, domin ka ɓace ba shine wani ba zai ji motsin ka ba. Daina ganin mu ɗan adam zai ko aljani, amma za su ji motsin mu. To in ka taɓa shi zai san kana kusa da shi. Kun gane? To saboda haka a yi gunkur. Dan ƙirga uku, daga nan kun zama kurame, ku yi mun alkawari ba mai magana. Duk wanda ya ɓata mana lissafi ya cuci kansa. Ɗaya, biyu, kurma.
Kai magana.
To dalla, budurwa ta ce nake nuna muku ita, kun tsaya kuna cewa
Shikenan, lamari ya dagure. Mashakur, ka bata mana lamari. Allah wajaranka, ba ka da amfani a tafiyar nan.
La Mashkur.
Kaga malam, fitsari za mu je yi.
Waye ku? Me kuke nema a gurina? Let's move here.
Salamu alaikum. A'a, baiwa Allah.
Alaikar salamu.
Na ga kin ɗauki wayar iska.
To, ya za a yi?
To ya gidan?
Lafiya, alhamdulillah.
Dama Allah Allah nake in zo in same ki.
Eh.
Aiki yayi. Na je wurin mai carbi.
Alhamdulillah.
Sako ya zo.
To.
Ga wa'annan, riƙe. Riƙe min su da kyau in miki bayani dalla-dalla. Yawwa. Kin gan su ido da ido?
Na gan su kwala-kwala.
To mai carbi ya ce, wa'annan kowace ki haƙa mata ramanta daban.
Eh. Eh. To.
Ki binne, za mu ga aiki da cikawa.
To, Allah ya saka da alheri.
Ayo.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ayi wa kai ne uwa.
Wannan kulawa da kike yi, Allah ya saka da alheri.
To amma fa akwai sharaɗi.
Sharaɗin?
Malam mai carbi ya ce ƙarfe 3 na dare za a binne wannan laya. Kuma ki tabbatar babu wanda ya ganki. Saɗaf, saɗaf kamar za ki ɗau abun wani. Ki tashi ki je ki haƙa rami a bayan gida. Sai ki binne.
An gama? Wannan ai mai sauƙi ne. An gama.
To yanzu abin da za a yi, sauri nake. Cikon kuɗin aikinsa ₦200,000 yanzu nake jira.
Yanzu kuwa?
In je in danƙa masa shi ma ya habzi da dukiyarsa.
Yanzu kuwa ina zuwa.
To da Allah ki hanzarta don ana jira na.
To.
Ra'ayi da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Wai Bahaushe ya ce ba a bori da sanyin jiki.
Malamai, ku ja mu a hankula, mu fa ba niyyar gudu muka yi ba.
Ba ni batiri.
Ranka ya daɗe, tuba muke.
Kun bani mamaki bisa yarjejeniyar da muka yi da ku ta alkawari cewar ni ne muku alkawari ba za a yi muku ba in har kuna da gaskiya, kuma kuka karya mun alkawari, kuka yi yunkurin ku gudu. Tabbatar na gane cewar yanzu ba ku da gaskiya.
Ranka ya daɗe, tuba muke yi. Mutanenka ba su fuskance mu ba ne, shi isa suka kamo mu, amma mu ba guduwa muka yi ne yi.
To kamar me? Ai ban saurare ka ba a yanzu.
Hattara da tijo.
Yanzu kai na saurare ka, hukunci ne daga bakina da zai biyo kanka. Ba na son irin wannan.
Ranka ya wa'annan mutanen hukuncin rataya ne ya kama su. In kuma ba haka ba, a samu wata baka azaba a gana musu.
Haba mai gari, me muka yi da za a ce wa wani wai hukuncin kisa? Haba, haba.
Ke za ki shiru ko ba?
Hattara yarinya.
Ranka daɗe, ina da magana.
Na'am.
Na yo waya daga hedikwata. A turo min da 'yan sanda Mu tattara su ga baki ɗayansu mu tafi da su.
Amma kafin a haka, 'yan labai, ba na ƙi taka ba. Ko za a tafi da wayannan birni, sai na hukunta su, na yi musu irin hukunci irin na tuko don ɓata gaskiya. Saboda haka, sarkin fada, kowanne a yi masa bulala goma goma.
Wallahi ranka daɗe, da ma hukuncin jahilci ka bari ma maka wallahi.
Wayo! Wayo! Wayo!
Yara.
Biyu. Uku.
Dakata, dakata, dakata da Allah. Yallaɓai. I'm ASP Yahaya Abubakar.
Na'am. Me yake nuna ne?
A wai ina nuna shi jami'in tsaro ne.
To shi kenan. Yallaɓai, aikin ku ne nan gurin. Je ka gano.
To. Bonsa. A ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ai jami'in tsaro ne na sirri kuma babba ne ma a cikin.
Ka tabbatar?
Tabbas ranka ya daɗe.
Tabbas tabbas?
Kwarai kuwa.
To in haka ne, me yasa yana tare duk abin da aka yi bai sanan mana ba sai daga wannan abin da ake?
To ai.
Godiya suke.
A ranka ya daɗe, wannan aiki muke yi na sirri kamar yadda ya gaya maka. So na so a bar abin a ɓoye mu ci gaba da tafiya, ku bar mu mu tafi. So mun yi iya duk roƙon da za mu yi muku, ba ku bar mu ba, shi yasa har ta kai mu ga hakan.
To, na gamsu. Amma yaya zan gane cewar haka ɗin in tabbatar in bar ku ku wuce?
Allah ya taimake ka. Ina so zan gan shi.
Kai da shi?
Eh.
Ba matsala?
Ba matsala.
To a je a gani.
Hattara ɗan sanda.
Wai fisa.
Godiya suke.
Mu je.
Allah ya taimake ku wallahi, amma duk da haka har yanzu akwai sauran rina a kaba.
Ya barka.
Ga rikodin ɗin da mahaukaci ya tura mana, na ce bari in kawo maka kashi.
Ok, bari in saurara.
Yau ce rana ta uku ina ci gaba da bin su, kuma a halin yanzu mun ƙara yin nisa a cikin dajin, yayin da su Dogara suka gamu da ƙalubalensu na uku wanda ya tilasta musu ƙara tsayawa yanzu haka. Wato wani abu ne mai kama da almara da yake faruwa. Aljanun da suke kira Lulu da Andal ne suka fita daga jikin waɗanda suke kira da suna Sauban da Jidda. Yanzu haka Sauban da Jidda sun bayyana a matsayinsu na Sauban da Jidda. Dalilin da ya sa aka tsaya kenan, kuma tuni Dogara ya bawa bokanyar nan tashi umarni wadda suke kira Juma akan lalle ta mai da aljanun jikin waɗanda suke kira da Sauban da Jidda. Wannan shine halin da ake ciki a halin yanzu.
Lallai wannan mahaukacin namu yana ganin abubuwan al'ajabi iri-iri.
Amma ni kan yallaɓai, wa'annan abubuwan da suke faruwa haka na almara kaman ba gaske ba. Shin za su iya faruwa da gaske kuma?
Abubuwan nan suna iya faruwa. Wato shi ɗan adam da kike gani, Allah ya bashi wata baiwa da zai iya sarrafa abubuwa da yawa. Abin da ya sa Dogara yake iya sarrafa aljanu kenan.
Ok, to ga fayil ɗin nan. Amma yallaɓai, in har Dogara yana iya sarrafa aljanu ƙasa da guda uku a ƙarƙashinsa, to ta yaya za ka iya ja da shi kenan har ka karɓi wannan dukiyoyin a hannunsa?
Kar ki damu. Everything is under control. And I assure you that in dai kika ga ban mallaki dukiyar nan ba, to lalle su Dogara ba su gano inda take ba.
A ranka dai sa. Babban dalilin da ya sa kaga sun sa tsaro a wannan garin nasu. Wallahi ranka daɗe, sace-sace ake musu da dabbobinsu da shanu. To shi sa ga sun matsa da tsaro a cikin wannan garin nasu.
Gaskiya ai suna da babban dalili, tunda babu wanda zai yi sake ana masa satar dukiyarsa kuma ya zauna ya zuba ido.
To
Wannan abin da suka yi bai zama laifi ba.
Shekaran jiya jiyan nan ma, yadda mai gari yake gaya mu, an saci shanunsu da tumakansu wajen 250.
250?
Kwarai ƙwarai ƙwarai. Dalilin da ya samu aka je birni kenan aka taho da ni don in gudanar da bincike a nan.
A wannan abu ne mai kyau ai. Ai bai kamata a zuba ido ba. A ya kamata a ƙara faɗaɗa tsaro saboda a yi maganin duk wa'annan matsalolin.
A ranka ya isa, kai ko mai shigo da kai wannan dajin mai ƙalubale?
Da al'amura marasa kyau a cikin wannan dajin, ranka ya daɗe.
Kar ka damu, abin da ya shigo da mu dajin nan wani bincike muke yi na sirri. So kaga ba wani abu ba ne da ya kamata mu dinga yaɗa shi. So a bar shi dai a haka ɗin, ka fahimce ni?
Gaskiya ne.
Yawwa, eh.
Mai gari ma yana gaya min cewa waɗansu mutane ma sun zo nan garin.
Nan garin?
Eh.
Ah, masha Allah. To ai ya kamata ka yi min bincike a kansu domin in samu wasu details akan abubuwan da suka zo yi da ya kawo su.
To ranka ya daɗe, ai ba abin da zan ce maka. Tunda kafin ƙaraso garin nan har mai gari ma ya sallame sun tafi su.
Okay.
Ranka ya daɗe, na kayi mamaki ko aikin naka na sirri ya haɗa da waɗannan mutanen a ciki.
No, ba komai. Zan yi magana da mai garin don in samu labari a kai.
To ranka ya daɗe, ko zan samu lambar wayarka don in samu kwantar da kai?
Ba matsala, insha Allah kan na tafi zan baka.
Okay sir.
Aiwa. Kare.
Juma.
Na'am dogara.
Ko za ki iya mun bayanin dalilin da ya sa Lulu da Andal suka fita daga cikin Jidda da Sauban?
Dogara, duk abin da ya kamata na yi na yi, amma na kasa gano bakin al'amarin. Kuma Lulu da Andalu suna cikin wannan batta. A yanzu dai ne ƙoƙarin mai da su jikin waɗannan.
To ai Juma, azama zaki. Ki samu ki mayar da su a jikinsu. Kin ga wannan kukan da wannan yarinya take ya dame mu a wannan wuri. Kuma yanzu kin ga gashi shi Andalin a su ne. Idan ya tashi ba mu san me zai faru ba. Ya kamata a gaggawa mai da su.
Tabbas shekaran jiya mun samu baki kamar yadda muka tare ku haka muka tare su shekaran jiya. To amma kafin jami'ai su sai muka aminta da su, sai muka sallame su suka yi tafiyar su.
Habaran kai ne ka ce ka aminta da su, sannan kai abin kai shawara da ni.
Yanzu waziri magana za ka yi mu a nan gurin?
Ranka ya daɗe, da Allah ina da tambaya guda biyu.
Allah sa na sani.
Ta farko, a cikin mutanen nan da suka zo kuka sallame su, ranka ya daɗe, a cikinsu akwai wani mai gemu kala biyu, fari da baƙi?
Tabbas akwai a ciki.
Ranka ya daɗe, tambaya ta ta biyu ita ce, a cikinsu akwai wata mace wacce ta sa kayan algarara kuma mai kamanninta kamanni ne na bokaye?
Ita ma akwai ta, ƙwarai na ganta.
Ye?
Tabbas nake gaya mu.
Da haya su dogara sun wuce. Tabbas sun wuce.
To ku kun san wannan mutanen ne da har kuka tambaye ni haka?
Eh, ƙwarai mun san su. Don wannan tahowar da ka ga mun yi, Su muka biyo kuma su muke so mu kama.
Aiko ba daɗewa yanzu ta daga saɓanin ku da su ƙalilan ne. Don ku in kuka bi su za ku ci musu, don ba su daɗe tafiya ba.
Madalla ranka ya daɗe.
To amma dajin can fa nan ma suka shiga, amma ba can za ku bi su, domin ko mu 'yan garin nan doka ne ma mu shiga cikin dajin, barantali ko da nake ganin baƙin ido ne. Wannan shi ne magana.
Kar ka damu mai gari, mu ɗin nan da ka gani a shirye muke, kuma mun shirya wa tafiyan nan, babu abin da muke tsoro.
Ranka ya daɗe, umarnin tafiya da dai ka kama mu, yanzu ka sake mu mu tafi.
Shikenan, tunda kuka ce ai a sallame su tafi.
To muna tabbatar maka tunda muka shigo garin ka ba mu kashe ma bera ba, ko kuda ko sauro ba mu kashe ba. Yanzu kuma za mu tafi, saboda haka mun ban ma garin ka lafiya. Dan kai daɗe, ai mana addu'a fatan nasara. Su dogara za su ɗanɗana kuka.
Yanzu ranka ya ka ce muka aminta da su, ka ce ka aminta da su.
Ai ba za ka fahimci shawarar da take ba. Kai kullum sai mun yi jan ja ba dan da baki na sanau. Ni fa na ga abu me yasa kake mun irin wannan ne? Haba.
Ci gaba da irin wannan.
Ni anya ba zuwa zan yi in je in faɗa musu ba kawai ni su tafi su banna ƙauyen nan in tashi tafiya.
Lallai ma kuwa. Ai ba za ka iya rayuwa a nan garin ba.
In ji wa gaya miki, zama zan yi daram a nan ba inda kai nan ɗin ai yafi abun nan ma nan haka muke so, shiru ba mutane sosai haka yafi.
Kaga ka daina gaya man abin da zai sa in ji daɗi bayan na san ba iya cika man alƙawari za ka yi ba. Ni na san ba za ka iya zama a garin nan ba.
Ba zama na zan a nan daram ba wani wata matsala ba abin da ni bari in je in gaya musu ma yanzu kawai abin da zai faru. Mai gari ya zai gina mana gida.
Zai gina mana amma dai ba za ka iya ba.
Kada ki wani damu Ni zama na kawai zan yi a nan a normal normal. Ne kin ga za a iya rayuwa.
Mai gari ya tabbatar wa da Loma da Yahaya cewa tabbas Dogara da mutanensa ta nan suka tafi. Don haka mu ma ya ba mu dama da mu tafi, don haka ka to mu tafi.
Labari mai daɗi da kuma mara daɗi. Kai kai kai. Yanzu tafiya za mu?
Kwana za mu yi a nan. In za ka kamo hanya ka zo mu tafi ma ka zo mu tafi.
Masoyiya za mu tafi.
Yanzu tafiya za ka yi ka bar ni kenan bayan ka san da cewa na riga da na saba da kai.
To ya za mu yi? Ina ji an ce an sallame mu.
Kaga malam, za ka to mu tafi ko kuma menene?
Wai ba ka ga sallama nake yi ba ne? Ya da bakin ciki a cikin lamari na, ka saurara mu mana. A sallama za mu.
Ga masallamar ina nan ina jiran ka.
To kaga alƙawarin da kai mun, anya ko za ka iya cika man shi?
Mai kyau ma zan dawo.
Alƙawari fa kai man cewa ko da ka tafi za ka dawo garin nan saboda ni.
Insha Allah in na tafi zan dawo.
Kar fa kai man alƙawari.
Ni na ce miki fa zan dawo, kacci wani damu. Ai na ga waje. Ina zuwa ma ina jin da mun wannan kawai.
Ni dai ka daina faɗa min maganan da ba gaskiya ba ne don na ji daɗi, ka faɗa min gaskiya kawai wadda zan yarda da ita.
Kai baka san soyayyar nan taka ba ma haushi take bani.
An zo gurin, dama na sani. Ai tun da ka zo da wannan abu sasan naka na san dama haushi na kake ji. Kuma dai ka mutu. Tafiya zan. Mun tafi.
Haba. Kayan Kabiru. Kabiru. Zo.
Bismillah. Alhaji gani.
Yaya?
Alhamdulillah.
Ana ta shirye-shirye ne ko?
Shirye-shirye na nan yana tafiya yadda ya kamata.
Ka san ita gwagwarmaya fa binta ake fa a hankali, tana zillewa ana kamo ta.
Gaskiya ne.
Ba kwance ake yi ba.
Gaskiya ne.
Ka san abin da nake so da kai? Akwai abin da yake damuna.
To.
Wannan shugaban 'yan dakon na kasuwan nan, Alo Mai Goro. Alo Mai Goro wato yana cikin zuciyata a kwance. Ka san fa ba tafiya ta yake yi ba.
Gaskiya ne.
Tafiyar Salisu Goro yake yi, amma abin da yake damuna, wani irin tsari ko wani hilata za mu yi masa don ya dawo tawa tafiya?
A wato hakikanin gaskiya Alhaji, idan aka yi haka zan fi kowa jin daɗi. Kuma duba da yadda shi kansa wannan shugaban 'yan dako yake da rinjaye a wurin membobinsa ko kuma yake da goyon baya a wurin membobinsa, suna da haɗin kai sosai kuma suna da yawan da bai kamata a ɗauke ido a kansu a wajen zaɓen kasuwan nan ba.
Sai da su ba ake zaɓen nan ba. Sai da su ake zaɓen nan, kai ka sani.
Gaskiya ne. To amma Alhaji, ni nawa tunanin a nan guda ɗaya ne. Hanya ce guda ɗaya wacce in Allah da idan aka yi ta an kashe bakin tsanya. Ba akwai shagunanka da yake haya guda biyu ba?
Shago na biyu a wajen a hannun sa.
To alhamdulillahi Alhaji, a yi haƙuri a yafe masa kuɗin haya na shekara 2. Kuma sannan idan da hali a samu wani tsari, wani tagomashi a jibga masa a hannunsa. To ina ganin in Allah ya yarda idan har aka yi masa haka, to an kashe bakin tsanya. An gama sai bakinsa, wallahi azim za ka yi mamakin abubuwa gudunmawar da zai bayar a tafiyan nan.
Kace kai ba dan siyasa ba ne.
Allah ya taimake ka.
An magana ka ce wani kai ƙaramin dan siyasa ne. Ni tunanin ma bai je wannan gurin ba.
Alhaji, zama da ku?
To shikenan. To tunda abin ya zama haka, kana ji? A gaggauta tsara min yadda za a yi ya san cewa ma an bar masa, in ya so a san me za a yi.
To shikenan, an gama.
Ko haka ba?
An gama, an gama.
Yawwa.
An gama.
Wa alaikum salam. Abubakar. Kabiru, shikenan, je ka.
To Bara ɗauka mata.
Je ka, je ka, zan Yau zan kira ka.
Ya bismillah.
Yanzu ke saboda Allah Mabaruka, kina gida abin ki, yanzu me kawo ki kuma ki biyo ni har kasuwa? Ki zaman ki a gida kuma sai ki fito ki biyo nan kasuwa.
Alhaji, ina zauna a gida me zan yi? Ai na gaya ma dama na gaji da zaman gida.
Yanzu dan Allah dan Annabi, ba ka Salamata a gidan ba? Inda Salamata na nan a cikin gidan kuma me nake da wani cin gaji da zaman gida?
Salamatu me za ta min? Ni fa ka san hankali na ba a kwance yake ba akan batan Sauban ɗin nan, duk abin ya dame ni gaskiya.
Mabaruka, ba ke kaɗai ya dama ba, ni ma ya dame ni. Amma bayan nan na miki ba ɗaya ba ba biyu ba. Harkar nan tana hannun private investigators. Private investigators ɗin suna ta aiki a kai, kuma abin nan ya kusa kammala. Ƙanƙanin lokaci kurum muke jira kuma ya wuce.
To ya kusa kammala kuma a haka kana ganin Ikram ɗin ita ma ba a ganta ba, ita ma ɓata ta ɓata, kuma kullum kana wani private investigators, ni ban san me suke ba wallahi.
To shikenan, yanzu abin da nake so da ke, kina ji na? Nan dai zama a nan ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Nan kasuwa ce, mutane suna ta shiga suna fita, kina kallo ya zama magana muke da Kabiru, kuma nan na tabbata akwai wanda watakila ma ganin ke ma sa su ki shigowa tukun. Ba kiya zauna a nan ba, nan ba gurin zaman ki ba ne. Tashi zaki yanzu mu je in mai da ke gida.
Gida kuma?
Yi mana.
A'a, ni ba zan je gida ba Alhaji gaskiya. To shikenan, sai dai ka kai ni gidan Dr. Balaraba. In je mu daɗa sanin me za mu yi, amma ba zan je gida ba.
To wannan ai mai sauƙi ne ai. Mu je kai gidan Dr. Balaraba. Kai Kabiru! Kabiru! Bari na zuwa, zan je zan sauke Baruka in dawo. Ka fahimta ko? Idan hannun ruwa ya zo ya saurare ni. Su ana ta wannan harka kuma sai kowa ya yi nasa guri. Ya zauna in ya zo.
Allah ya ma kujera.
To amin.
Kancanin kancal ko Harun! Kancanin kancal Harun!
Ya shugaba, raina fansa ne gare ka.
Ka umarce ni da duk abin da kake so, Dogara. Faɗa taka cikawa tawa.
Kai. Ikon Allah.
Di, wayo di, di.
Ni ce Lulu.
Ni kuma Andalu, Lulu Dandalu Lulu. Lulu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu, Lulu Dandalu, Lulu Dandalu. Lulu Dandalu, Lulu Dandalu, Lulu Dandalu.